To fa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani basarake wanda ake zargi da laifin harkar garkuwa da mutane. Shi dai wannan basarake asirinsa ya tonu ne bayan ya sa an sace wata matar aure da 'yarta ɗaya, wanda aƙalla yanzu ta kai kimanin wata 8 a hannun 'yan bindiga, inda kuma an yi an yi 'yan bindigan nan su ba da wannan matar aure sun ƙi, wanda kuma daga baya sai mutanen ƙauyen nan suka gano cewar wannan basarake shi ne ya ci amanarsu, kuma yana da hannu da haɗin baki da waɗannan masu garkuwa da mutane, wanda take yanke jama'a suka far masa. To amma kuma ganin haka rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi maza ta kawo hari inda ta ɗauke shi, wanda yanzu haka dai kamar yadda mazauna garin suka bayyana, lalle yana gidan yari ana ci gaba da tsare shi, inda kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina tana nan tana ci gaba da bincike. Abinda zai baka haushi, su dai irin waɗannan mutane wanda suka kasance munafukai ne, to ko da wani lokaci lalle suke maida al'umma baya, domin kowa ya san cewar duk wani abu da zaka yi shi a faɗin duniyar nan yanzu in dai ba zaman lafiya ne ba, to wannan abun aikin banza ne. Kuma yanzu wannan harka na garkuwa da mutane tana ƙara maida arewacin Najeriya baya, domin yanzu idan ka shiga yankin Katsina, yankin Zamfara, yankin Sokoto, yankin Neja, yankin Kaduna, akwai ƙauyuku da dama wanda da ga duka da akwai jama'a wanda suna zaune a wannan gari. To amma yanzu sanadiyar wannan harka na garkuwa da mutane da dama an kashe mutanen cikin garin, wasu kuma sun yi gudun hijira. Sannan kuma garin zaka tadda gaba ɗaya 'yan bindiga sun bi wannan garin sun ƙona, saboda gurin na farko babu jami'an tsaron sojoji ko 'yan sanda wanda za su dinga gadin mutane, wanda a shekaru 20 kaɗai da suka wuce baya za ka ga duk irin wannan rashin mutuncin na 'yan bindiga kwata-kwata babu shi. Amma tun daga lokacin da aka ce waya ta zo, maimakon a ce a'a sauƙi ne ya ƙara samuwa a Najeriya, a'a ba sauƙi ne ya ƙara samuwa ba, sai kuma wahala ta ƙara samuwa, domin yanzu kowa san cewar ita wannan waya ta hannu tana taimaka ma wannan 'yan bindiga wajen harkar garkuwa da mutane, domin yanzu ga duk wani abu da za a haɗa lallai sai an yi amfani da waya. Ga shi dai a cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari an ƙirƙiro cewar duk wanda zai sai waya dole sai ya mata rijista. In kuma ka sai layi baka yi rijista ba, to lallai za a kulle wannan layi. Haka kuma mutane suke bin wannan doka. Amma gashi rijistar ko da an yi ta, idan an lura ba ta da wani amfanin komai, tunda dama an yi ne domin a yi maganin waɗannan mutane. To amma za ka ga su ɗin ko da sun yi garkuwa da mutum, ta wayan za su kira a yi magana da ƴan uwan wanda suka sace, a ƙarshe su ce miliyan 10 ko miliyan 20. Jami'an tsaro suna kallo ake irin wannan ciniki, amma kuma ko da an gaya musu za ka ga babu wani mataki za su iya ɗauka. Wani lokaci sai ga ana karanta wasiƙar jaki. A yanzu su waɗannan jami'an tsaro, lalle ai wancan 'yan bindiga, bindigar da ke hannunsu ya fi na jami'an tsaro ƙarfi, wanda kuma wannan magana ba magana ce ta gaskiya ba. Ko da a ce ya fi na jami'an tsaro ƙarfi, ai ita hukuma dama an ce ai ta riga ta fi ƙarfin kowa, kuma kamar yadda ake faɗa ko da wani lokaci babu wani gagararre sai dai bararre. To kaga wannan magana gaskiya ne, in dai hukuma ta fi ƙarfin kowa, to ya kamata ku a ce duk inda wannan 'yan bindiga suke a koya cikin daji, dukkaninsu a kamo su, lalle a za a hukunta su daidai da laifin da suka aikata. Yanzu shi wannan mai anguwa da ake zargi da wannan aika-aika yanzu a jihar Katsina, kaga yanzu duk wani ɗan uwansa ya jefa shi cikin matsala, kai ba ƴan uwansa ba, har garin nan yanzu hankalinsu ba zai taɓa kwanciya ba. Kuma yanzu ko ɗan ɗansa aka gani haka za a dinga mai kallon mutumin banza, kuma bai ji bai gani ba, mahaifinsa shine ya ja mishi ɗin wannan matsala. Kuma dama kamar yadda Hausa suke cewa duk wanda ya suke ya hau motar kwaɗayi, to lalle zai sauka tashar wulaƙanci. To lalle wannan shine, domin mutum kana zaman zamanka da sana'arka da komai da mutuncin ka da komai a gari, amma kuma ka zo har kai da wannan ƴan bindiga wanda yanzu asirin ka ya tonu. Ni na tabbatar ko sakin wannan basarake aka yi, to da matuƙar wahala wayannan mutanen su bashi a wannan gari in dai sun san abin da ya kamata. In kuma suka bashi a wannan gari, to ni na tabbatar sai an wayi gari gaba ɗaya wannan garin ya ɗaiɗaita su. An ko suka haɗa kansu guri guda, ni na tabbatar ko an sake shi, to sai dai fa ya nemi wani gari ya je zauna, tunda kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, za a ga mutum ya aikata laifi, amma idan yana da hanya a gwamnati, duk irin ɓarnar da ya sai kaga ba za ta taɓa ɗaukar wani mataki akan shi ba, sai ka ga ma an tsaya wani lokaci ana lallaba shi, ko kuma ku da kuka zo kuka faɗi cewa lalle yayi wannan laifi, a ƙarshe sai a kama kuma a ƙulla muku sharri, a ce a'a sharri ne kuke mishi, wanda kuma a ƙarshe sai ga dokar tana nema ta aiki akan ku, domin abubuwan da suke faruwa kenan. Amma inda a ce yanzu duk ƙarfinka a gwamnati, duk matsayin da kake da shi, lalle idan ana zargin ka aikata laifi sannan kuma aka yi bincike aka tabbatar cewa kana da wannan laifi, to lalle bai kamata a ce an lallaba ka ba. Abin da ya fi kamata shine a hukunta ka daidai da abin da ka aikata. Kuma yanzu da dama dama irin waɗannan munafukai suna nan a cikin anguwa, duk wani abu za a yi za ga ana nan ana yi tare da su, amma kuma suna sa ma mutane ido ne, shin me ka samu?
Shin menene ka rasa? Sannan kuma kowane lokaci za su ɗaga su kira wannan ɓarayin daji, lalle a zo a kama mutum. Yanzu kamar yadda mutanen ƙauyen nan suka faɗa, sun ce lalle yanzu idan ka kuskura ka sayar da sa na 500,000 ko miliyan 1, to lalle in dai wannan mutum yana wannan gari, to baka isa ka da wannan gari ba. Take yanke zai daga waya ga yan bindiga, wanda kuma za a zo cikin dare, lalle a ce ka ba da wannan kuɗi, wanda kuma in bacci an ba da kuɗin ma, wani lokaci sai a garkuwa da kai, a kai ka daji a tsare ka. In kuma kwanan ka ya kare, wani lokaci sai a harbe ka. Amma suka ce tunda yan sandan Allah ya ba sa'a aka kama wannan bawan Allah, to yanzu wannan harka na garkuwa da mutane a yankin sai sauƙi, domin dama shi ne shugaban su, kuma an riga an damƙe shi, wanda kuma yanzu duk wani wanda suke tare da shi a wannan lokaci, lalle in dai yan sanda sun mutsa bincike, wannan shugaban yan bindiga da aka kama, kaga dole zai fito zai bayani filla filla, kuma za a dinga bin su ɗaya bayan ɗaya ana kamawa. Tunda wani lokaci yanzu kamar da ake cewa kai dai ka ga mutum, to wannan maganar gaskiya ne, ba za ka iya sanin halinsa ba. Domin amma yanzu inda a ce da dama yanzu mutum yana sanin halin mutum ɗan uwansa, to lallai na tabbatar wasu abubuwan da dama yanzu a rayuwar nan ba za ka taɓa yadda a yi maka su ba, kuma wasu mutane da dama lallai ba za ka yarda da su ba. To amma sanin gaibi sai Allah, tunda da dama yanzu akwai wanda za ka ga ma'aikatan gwamnati ne, amma kuma sun fike da wannan aikin gwamnatin suna aika aika yadda suka ga dama. Sannan kuma duk wanda ya ƙoƙarin ma ya fito ya gaya musu gaskiya tun kafin asirin sai tunu, in ya san suna irin wannan abubuwa, sai ga suna ƙoƙarin su kawar da shi, su kashe shi. Kuma irin kama masu sarautar gargajiya a jihar Katsina da irin wannan mummunan aika aika, lalle an sha kama su, ba su ɗaya ba su bi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Mu abin da muke so, gwamna ya ɗau doka akan wannan bawan Allah, saboda mu maido shi ma nan gaskiya gaskiya illa ce, ba mu buƙata, barazana ce.
Mazauna gundumar 'Yan Molu da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓaure ta jihar Katsina suna kira ga Mai Martaba Sarkin Daura akan ya dakatar da wakilin hakimin 'Yan Molu akan zargin shi da ake yi na kitsa satar wata mata da jaririnta a garin Anguwar Rai, duk a cikin ƙaramar hukumar Ɓaure da ke yankin masarautar Daura a jihar Katsina. Shi dai wanda ake zargi da haɗa baki da ɓarayin mutane, wato kidnappers, shine Iliya Mantau, wanda kuma shine dagacin garin Mantau har yanzu, kuma wakilin hakimin 'Yan Molu, wato ɗan Ruwatan Daura. Ga dai ƙarin bayani a lokacin wata zanga-zangar lumana da mutanen garin na 'Yan Molu suka shirya.
Ba mu buƙata, barazana ce. Wallahi wanda zai sai da sa na 700, miliyan 1, wallahi bai sai kwana a gidan shi ban haka su ko ban Allah nan. Muna da tabbacin wannan.
Wato kuna goyon baya?
Muna goyon baya mu a cire shi ma. Mu ba mu ga amfanin masarautar masarauta ma da ta ɗaya da wannan bawan Allah har ya kai yanzu ba a cire ba. Kaga mun san da goyon bayan masarauta ma ta tsaya mar, saboda ba mu ga amfani ba. Me ya nema mata? Gwamna shi ya fito ya faɗi a jarida, ya faɗi a ko'ina, ya yi nuna kanshi a kan wannan harka baya ƙaunarta. To amma sai muka ga abin wannan ya ɗau wani long time, har ma a baya sai mu ji ana barazanar za a sako bawan Allah nan, ko kuma an kira daga sama mu ji wai masarauta ta yi magana. Mu ba mu ga a gaba ɗaya masarautar 'Yan Molu ko kuma Ɓaure Local Government ci gaba da ya kawo in ba illa ba. Babu wata ci gaba a gunshi. Mu nan muna karkara, muna sakin dabobi a wakai me akwai ƙananan barayi, yaran shi ne, muna tare da su, su ɗau awakai, su ɗau awakan mutane, su ɗau babura, su ɗau shanu, kuma duka babu wanda bai san su ba, babu wanda bai san su ba. To amma can ma wannan abun bai faru ba ne. To amma da ya faru ya huto, dole ne mu yi magana a ko ina, ko za a yanka mu, za mu yi magana dan Allah, saboda muna jin ciwon wannan abun. Iyayenmu da suka taso tun ba mu da wayo suna zuwa kasuwannin Mai Gatari ina ne, wallahi tallahi tun lokacin nan ake tare su mutanen nan, barayin nan na karkara, su buge su, su hudda musu wanduna, su hudda musu kuɗi. Mutanen nan ba mu san a kusa da mu suke ba yanzu har Allah ya huddo wannan, amma kuma ba a taimake mu ba.
A halin yanzu dai Iliya Mantau yana tsare a gidan gyara hali tare da wasu da ake zargi da aikata laifi na satar Zulaihat Sidi a garin Anguwar Rai.
Gani muka yi an ɗauki lokaci mai tsawo, kusan shekara guda ana ta fama, wato abin yana ta jan kafa, wanda mun fahimci cewa akwai wayansu wanda muke ganin cewa ta ƙarƙashin ƙasa suna bi suna ƙoƙarin daƙile wannan bincike da ake yi, suke ƙoƙarin su nuna ainihin wato su take, wato su danne ta yadda wannan abin, wannan binciken ya kasa ci gaba. A yanzu dai daga lokacin dai da wannan dama hakan bai taɓa faruwa a irin wannan yankin ba na kidnapping. Wannan wani bakon al'amari ne wanda kuma da ba a saurin ɗaukar mataki ba, kila da Allah kaɗai ya san wato wani irin matsala abin zai faru, zai iya zama kamar wutar daji yadda zai mamaye ko ina.
Kuma ita kanta gwamnatin jiha, ina kira ga gwamnatin jiha ƙarƙashin shugabancin Dr. Dikko Umar Radda, a matsayin shi Na wanda Allah ya bashi wannan hukunci ko kuma wannan ainihin wato haƙƙi na shugabanta al'umma wannan jihar. Kowa ya sani irin bayanan da ya yi. To muna so ya tabbatar mana da wannan bayanan, ba don komai ba, tsakani da Allah wannan bawan Allah yana taimakon jihar Katsina. Dalilin da yasa na ce yana taimako dai, wannan bawan Allah da aka sace matar shi kimanin wata 8 zuwa 9 da suka wuce da ɗanta, tsakani da Allah a nan yankin gaba ɗaya, ko in ce a Ɓore Local Government, ko kuma ka ɗauka tun daga Daura Zone, abin da ya kawo ya haɗa da wannan makwauciyar tamu ainihin jihar Jigawa, ba mu da wani mutum ɗaya tallin tal wanda ake amfanuwa da shi yake taimakon al'umma kamar wannan bawan Allah. Wallahi tallahi ba mu da shi, ba mu da kamar shi, sai dai ko nan gaba Allah ya fito da shi.